Saboda a jawaban da na yi, akwai abin da ya kamata ka ɗora a kai.
Yau Lahadi, 2 ga watan Ramadan.
Jiya na je wajen buɗe tafsirin Sheikh Aliyawa.
Na gani yayi.
Ya yi murna.
1300 da 3 ga watan April na miladiya Annabi Isa 2022. Yau, insha Allah, muna buɗe karatu na tafsirin azumin bana a wannan babban masallaci na headquarter Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da ke Utako a Abuja. Muna bana da sabon masallaci, kuma a wannan masallaci aka turo mana a sakataren ƙungiya a Sheikh Kabiru Haruna Gombe don ya zo ya gabatar mana da wannan karatu tare da alarammansa Malam Ibrahim. Muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi kuma ya saka mu cikin waɗanda ya aminta da su a wannan wata.
Cikin sumuni ta farko yake.
Akwai wani kwamitoci kamar yadda kowace jiha. Muna roƙon malam yadda ya saba a duk inda ya je yin tafsiri, yakan tallata wannan kwamiti na marayu. Ga mu da account number za mu ba malam, wanda yake insha Allah na san malam zai gabatar mana da shi. Kuma da mu da ku duka za mu karɓi wannan account don mu saka domin taimakon marayu mata. Za a gabatar da waɗannan tafsirai a kwana huɗu a cikin mako: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, ƙarfe 11 zuwa 12 na rana. Shi kuma wannan tafsiri, insha Allah, za mu riƙa yin shi daga ƙarfe 4:30 zuwa 5:30. Na san malam ya zo gabatar.
Na tafsirin mata za a yi ne a Maitama, masallaci Maitama, wani sabon masallaci ne sai da sanarwa.
Tafsiri na mata ba a nan za a yi ba. Za a yi a wani sabon masallaci da ke Maitama, kamar yadda shugaba yake sanarwa yanzu. Insha Allah nan za a yi Asabar, Lahadi, Litinin, Talata. Na san in malam ya zo magana ko in shugaba ya zo magana zai gabatar. Za a soma gobe Litinin ne ko wataƙila sai mako mai zuwa. Shugaba dai zai ƙarin bayani wanda yake zai gamsar insha Allah.
Kwanan da gobe ko jibi sai a
Yawa, ya kamata.
To alhamdulillah, zan miƙa batun magana zuwa ga malam da zai gabatar da tafsiri don mu saurara kuma mu amfana. Allah ya amfana da mu. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai mun gama karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا هو رسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تسي في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana ta 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Haka ne? Da 43. Da 43. Shekara ta 2022, wanda kuma a wannan rana muke buɗe wannan tafsiri a wannan babban masallacin Juma'a, masallacin da ake lakabi da masallacin Umar ɗan Khattab. Masallacin Umar ɗan Khattab. Kai da ka ji Umar ɗan Khattab, ka san Shi'a ba ta da rabo a wannan wuri. Tun daga sunan masallacin za ka gane Shi'a matsiyaciya, an ba ta dismiss letter. Wanda kuma yake nan babbar headquarter ƙungiya ta Izala ta ƙasa baki ɗaya a nan anguwar Utako da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muka roƙi shugaban ƙungiya na ƙasa da ya dakata ya buɗe mana wannan tafsir kamin ya wuce zuwa Adamawa, ruwa ya koma rafi, inda kuma a can zai gudanar da tafsiri na wannan shekara kamar yadda ya saba. Kuma muhimmancin buɗe wannan karatu, shugaba ya ansa mana. Ya kamata maganar da nake da ku, shugaba yana Adamawa, amma ya dakata domin ya buɗe mana wannan tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya masa jagoranci. Ƙungiyar Izala ta fara tura ni tafsiri a garin Nguru da ke cikin jihar Yobe, inda na share. Daga nan aka nausa da ni zuwa Kaduna, inda sai da na share shekara 5 muna yin tafsiri a garin Kaduna. Wannan banda wanda corona ta ritsa da mu muka yi a nan birnin tarayya Abuja, amma dai a madadin jihar Kaduna. Shugaban ƙungiya na ƙasa ya ce in tattaro ya nawa nawa daga Kaduna a dawo nan babban birnin tarayya Abuja a ci gaba da ba da saƙonni. To muna addu'a wannan karatu da za mu yi, Allah ya sa masa albarka, Allah ya ɗora mu akan daidai. Duk abin da za mu faɗa ya zama maslaha ga musulunci da haɗin kan al'umma musulmai. Allah ya ɗora mu, ya haƙuri ya karɓa mana haka. Tafsirinmu na bana, in Allah ya amince, za mu mai da hankali akan abubuwa guda 13. Su ne saƙonnin da tafsirinmu na bana zai ɗauka. Saƙo na farko shine falalar wannan wata da darajar wannan wata. Domin wannan wata na Ramadan wata ne mai daraja ƙwarai da gaske. Da an ce dare na farko na Ramadan, Allah zai yi wa bayinsa abubuwa guda biyar. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Iza kana awwalu lailatin min Ramadan," idan dare na farko na watan Ramadan ya zo, to abin da Allah zai fara yi wa bayi shine suffidati shayatin wa maradatul jin. Shaidanu da kangararrun aljanu, Allah zai ce a sa sasari a ɗaure su. Duk wani aljani criminal da wani shaidan da ke halakar da al'umma, Allah zai ce a sa sasari a ɗaure shi.
Shi yasa za ka ga har ɗan ƙwaya ma sai ya zama mutumin kirki, mutumin kirki a watan Ramadan. An taɓa rubuto min tambaya a Kaduna, wasu matasa 'yan wiwi, wai idan suka kai azumi, magariba ta zo dab, to suna Allah Allah ladan ya kira sallah, sai a ɗauko wiwi sai a mola a naɗe a takarda kamar yadda kake tana da kankana da lemu da ayaba da dabino, sai a aje ana jiran ladan da ashana a kusa. Ya banka mata wuta, idan ya zuƙa ya hura sararin samaniya ya ce to alhamdulillah, wannan kan mun kai shi. Kaga wannan yayi ɓanna. Amma idan ka lura dai akwai wani sabon imani da ya shigo shi albarkar wata. Da ba dan albarkar wannan watan ba, alhamdulillah da wuya ta fito daga bakin shi. Ba dan albarkar watan ba, da wuya ya azumi, da wuya ya sallar jam'i tare da shi. Duk yadda mutum yake ɓanna, za ka ga idan Ramadan ya zo, wa gulliqat abwabun nar falam yuftah minha bab. Ƙofofin wutar jahannama gaba ɗaya Allah zai ce a kulle su, ba za a buɗe wata ƙofa cikin ƙofofin wutar jahannama ba har sai Ramadan ya ƙare. Tun daren farko Allah zai ce duk ƙofofin wutar jahannama a kama su a kulle. Allah mun gode maka. Abu na uku, wa futihat abwabul janna falam yughlaq minha bab. Allah zai ce ƙofofin aljanna guda takwas gaba ɗaya a buɗe su, a bar su a buɗe har Ramadan ya ƙare. Shi yasa idan Ramadan ya zo har ya wuce baka shiga aljanna ba, kai ne kake da matsala. Domin lokaci ne na me? Na bonanzar shiga aljanna. Ƙofofin suna buɗe. Abin da ake buƙata kaɗan taɓuka wani abu kawai a sa sunanka a list. Idan ka ga baka shiga ba, Allah ka tsare mu, sai addu'a. Abu na huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa yunadi munadin ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi shar aqsir. Allah zai sa wani mai kira, wani mala'ika rinka shela. Me zai rinka shela? Zai ce ina mai son aikata alkhairi, ina mai niyyar ƙwarai, aqbil, this is the right time. In aljanna kake nema, to wannan shine right time na neman aljanna. In alkhairi kake nema, aqbil, fuskanto, wannan shine lokacin ka canki mai cin idan ka aikata a wannan lokaci. Wa ya bagiyar shar, mai ƙoƙarin yin sharri da ƙulla bala'i cikin al'umma da yi wa Allah zanga-zanga da sabon Allah, aqsir, ka taƙaita. Bala'i ne saba wa Allah a cikin wata, musifa ce saba wa Allah me a cikin wannan wata. Allah ka tsare mu, ka tsare imaninmu. Abu na gaba na biyar da Allah yake wa bayi, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce wa lahu utaqa'u minan nar wa zalika kullu laila. Allah zai sa a rinka yanta mutane da sunansu yana litsin yan wuta. Allah zai ce a share a mai da sunayensu cikin yan aljanna, na yanta su daga wuta sun zama yan aljanna. Allah zai ce wa mala'iku ku tai. Akwai mala'ikun da Allah ya ware aikin su kenan kullun da daddare har alfijir ya fito, yanta mutane daga wuta. Manzo Allah ya ce ba a daren farko ba, wa zalika kullu laila, abinda za su rinka yi kenan kowane dare na Ramadan har ran da Ramadan zai kare. Kenan akwai buƙatar a cikin wannan wata mu ci gaba da tunatar da kanmu muhimmanci da darajar wannan wata domin mu ƙara ibada a ciki. Abu na biyu da za mu mai da hankali a kansa, wato shine babban saƙon da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, shine saƙon tauhidi, saƙon akan tauhidi. Babu sassauci, babu ja da baya, forward ever, backward never. Wani zai ce to a dai bi a hankali akan tauhidi, babu bi a hankali. Yadda muka taka motar 280 mun yi full light, haka za mu shiga gargada da kwana da duk abin da kai wa Allah na burgewa. Idan ka je wa Allah ba tauhidi, ka yi asara. Shi yasa ba mu sassata tauhidi don ka yadda da mu. In za ka so mu, ka so mu saboda aƙidar mu ta tauhidi. In za ka ƙi mu, ka ƙi mu akan aƙidar mu ta tauhidi. Idan za ka bi mu, ka bi mu akan wannan aƙida. In za ka bar mu, ka bar mu akan wannan aƙida.
Ita ce aqidar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da annabawan Allah gaba ɗaya.
أعبد أيها الجاهلون.
Impossible.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكون
Da ka hakika an yi wahayi zuwa gare ka, ba kai kadai ba, wa ilal ladina min qablika, an yi wahayi zuwa ga annabawa waɗanda suka gabace ka. Menene wahayin? Allah ya ce la in ashrakta, a kaddara da zaka yi wa Allah shirka, Allah ya sauka. Manzon Allah shine limamin tauhidi, ba zai yi wa Allah shirka ba. Amma su ake so a razana? Mu ake so a razana. Kaddara da zaka yi wa Allah shirka, Allah ya ce la yahbatanna amalu, duk aikin da kai wa Allah, Allah ya ce zan ruguza shi gaba ɗaya, ji Allah. Idan Allah bai yi manzon Allah sassauci akan tauhidi ba, kan wa za a yi sassauci akan tauhidi? Allah ya ce wala takunanna minal khasirin, kuma wallahi lalle zaka zama cikin masu asara. Ba zai yi wa Allah shirka ba. Babu wanda ya faɗa da shirka, ya yaƙi da shirka kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan zai zama abin da zai mana jagoranci a tafsiri da wannan shekara. Abu na uku shine muhimmancin riko da manhaji na Ahlus sunna. Menene manhajin Ahlus sunna? Shine abu uku: alkitabu was sunna. Wannan shi bayan shi. Wannan manhaji shi Ahlus sunna suke tafiya da shi a duniya gaba ɗaya. Wannan ne dalilin da yasa Ahlus sunna ake ce musu Ahlus sunna wal jama'a. Me yasa ake ce musu wal jama'a? Duk inda suke a duniya, ko ƙasar su ta bambanta, yaran su ya bambanta, sunan ƙungiyoyin su ya bambanta, launin fatar su ya bambanta. To amma wannan shi zai nuna maka cewa sunna ce, haka Annabi ya karanta. In za mu ci abinci, mai muke cewa? In mun gama mu ce me? Baturen Australia musulmi in zai ci abinci mai yake faɗa? Akwai bambanci da yadda muke yi? Wannan shi ya gwada maka wannan abu menene? Sunna ne. Na ɗage wando na, baturen Ingila ya ɗage nashi, Balarabe Masar ya ɗage nashi, wannan ya nuna menene? Sunna ne. Abinda wannan yake gwada maka shine ita sunna duk inda ka je duniya za ka ga iri ɗaya ce, ba ta canjawa. Yanzu na tambaya, idan mutum zai kwanta da iyalinsa, wani zikiri ya kamata ya yi? Allahumma jannibna shaidana, eh, wa jannibi shaidana ma razaqatana. Haka ne? In zai shiga ban daki, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. In zai fito ya ce gufranak. Abu in sunna ne duk duniya iri ɗaya ake yi, saboda manhajin guda ɗaya ne. Amma idan bid'a ne, zaka ga ko ina nasu daban ne, ko ina nasu daban ne, ba kana ɗaya ba ne. Ɗauki zikirin bid'a, yadda ake 1980 yana da bambanci da yadda ake 1990, yana da bambanci da 2000, yana da bambanci da 2010. Ƙarya nake? Yana da bambanci da 2020. Me yasa ya canja daga lokaci zuwa lokaci? Saboda ba sunna ba ne, ba daga manhaji yake ba, daga ƙwaƙwalwa yake. Ita kuma ƙwaƙwalwa tana canjawa. Kwakwalwa yau tana iya cewa ai kaza, gobe ta ce ta fasa. Haka ne? Da sanda yan bidiya suka fara zikirin bidiya a ƙasar nan, cewa ake Allah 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 Allah, ko ba haka ake ba? Daga baya aka ga ana gajiya, sai aka ce to a ɗan sa ɗan nishaɗi a ciki, a ɗan sa ɗan
Karama kalla ai har suna ɗan yi ɗan Allah Allah.
Kusa da raba daga Kano yake. Sai aka ɗan sa nishaɗi. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Ya canja ko bai canja ba? Sabuwar aya aka samu? Sabon hadisi? Me yasa ya canja? Saboda ƙwaƙwalwa aka shirye shi.
Akwai wani kuma kaji malam.
Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah.
Da yayi Izala suka fara wa'azi, abin sai ya zama rikici.
Zai zama kala kala.
Sai zama yanzu kuma abin ya zama musifa, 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 musifa. Sai aka dawo Allah Allah ila Allah Allah ila, manzo ya ce ha ila, ni ma na ce ha ila. Sama'u na yin zikiri, ƙasa tana yin zikiri, mala'iku na zikiri, da aljanu akwai tana yin zikiri, babu tana yin zikiri. Duk wanda bai son zikiri lokaci. Kuma yadda Hausawa suke yi daban, yadda Inyamurai suke yi daban, yadda Yarabawa suke yi daban. Su Yarabawa ba haka ake yi ba. Su kuma kaje wajen Yarabawa sai ka ji ana alhayyu alkayyumu, alhayyu alkayyumu, alhayyu alkayyumu. To yadda zaka gane sunna, ita duk inda take iri ɗaya ake yi, amma in an shigo da bid'a zai riƙa me canjawa. Shi yasa an je wajen ɗaurin aure, idan ba sunna za a bi ba, sai a ce to kuya kuke yi a nan? Da kaji an ce kuya kuke yi a nan, to ba sunna za a yi ba. Idan za a yi suna, kaji an tambaya to ku nan naku ya yake, to ba sunna za a yi ba. A Ƙur'ani mun ga inda Allah ya ce mu kafa hujja da sunna. Wannan na ukun da ka ƙaro, a na baka kwana 3 ka samo mun hujja a Ƙur'ani, in ba haka baka tuba zuwa ga Allah. Dattijo na faɗi wannan magana ya tashi ya tafi. Imamu na Shafi idan tare kulla majalisi ya ce to majalisi ya tashi haka, shi ma ya shiga cikin gida. Tsawon wannan kwanaki guda 3, in kaga Imamu na Shafi ya fito sallar farilla za a yi, koyaushe yana cikin gida. Bayan kwana 3 ya cika, ya fito ya zauna. Ajiran Imamu na Shafi suka ce in ka kalle shi zai baka tausayi, idonsa ya yi ƙanana, fuskarsa ta kumbura, labban bakinsa ya kumbura, da ka kalle shi ka san bai samu bacci a tsakanin nan ba. Yana zaunawa bai daɗe da zaunawa ba, sai ga wannan dattijo ya zo, aka buɗa masa ya zauna. Bayan ya zauna ya ce to kwana 3 ya cika.
نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaga, annabi fi shiqin huwa fi shiqin akhar, annabi ya gabar shi ya yamma, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, ya ce to nuwallihi ma tawalla. Allah ya ce za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa, wa nuslihi jahannama, mu babbaka shi a wutar jahannama. A baya sai ce wa yattabi ghaira sabilil mu'minin, bayan yayi wa manzon Allah a yaga, sannan sai bi hanya ba hanyar da mu'mine suka tafi akan ta ba. Allah ya ce za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa, sannan mu babbaka shi a wutar jahannama, makoma ta munana. Imamu na Shafi ya ce to sabilil mu'minin nan ita ce hanyar magabata na ƙwarai. Idan har za a azabtar da mutum saboda ya bar sabilil mu'minina, to wannan ya nuna sabilil mu'minin ana kafa hujja da ita addinin musulunci. Imamu na Shafi yana karanta masa wannan aya, da tijo ya ce Allah ya maka albarka, ka kawo hujja kuma na gamsu. Dattijo ya daddogara sandarsa ya tafi, ba su ƙara ganin shi ba daga ranar. Bayan dattijo ya tafi, sai Imamu na Shafi ya kalli ɗalibai, ya ce daga lokacin da dattijon nan ya zo ya mu wannan fatawa, ce in nemo masa aya a Ƙur'ani, ya ce wallahi a kowace rana sai na karanta Ƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi sau 3, kamin Allah ya mun muwafaka in yi tuntube da wannan aya. Sau 3 yana karanta Ƙur'ani daga Bakara zuwa Nas, kamin Allah ya haska masa ya gano ga hujjarsa a cikin wannan aya. Da wannan ne ya zama manhajin Ahlus sunna duk inda suke a duniya, shine kitabu wa sunna ala fahami salafi salih. In Allah ya da za mu mai da hankali akan wannan manhaji dan jama'a su fahimce shi da kyau a cikin wannan tafsiri namu na bana. Daga nan abu na huɗu shine darajojin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin an samu masu suka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna nan suna cin mutuncin sahabban manzon Allah da iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya zama wajibi duk inda muka zauna mu karantar da matasa darajojin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu gane sahabban annabi da iyalan annabi masoyan juna ne, masu ƙaunar juna ne, ba rigima suke yi ba kamar yadda waɗannan masu baƙaƙen kayan suke ƙoƙari su nuna wa duniya kamar gaba ne tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti. Ba taɓa samun ƙauna da soyayya kamar tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti ba. Allah ka gafarta mana. To yanzu ba ma nan abin ya kai ba, an kai ga ma kore sahabban. Kun ji abin da wancan gaba gadi yake faɗa, shi bai ma yadda akwai wani sahabi mai suna Anas ibn Malik ba, Anas dan Malik, wai shi bai da ma an taɓa yin wani mutum mai suna Anas dan Malik ba. Kawai shaci faɗi ne na malaman sunna suka ƙirƙiro tarihi suka ce an taɓa yin wani mutum mai suna, ba a ma taɓa yi ba. Ba mu yi mamaki ba, domin aƙida ce ta me? Aƙida ce ta Shi'a. Malamin su ne ya fara rubutawa kamsu mi'ati sahabi muktalak, sai da suka ƙirga sahabban manzon Allah guda 500 suka ce wannan ba a taɓa yin su ba. Kawai malaman suna da suka ƙirƙiro sunayen kamar yadda ake ƙirƙirowa a drama a wasan kwaikwayo, suka rubuta tarihin ƙarya, ba a ma taɓa yin wannan ba. Sahabban manzon Allah guda 500 suka kore. Kaga shi wannan ai ɗan ƙarami ƙarami ne tunda guda ɗaya fara, amma wataƙila da ya samu dama ba a san ina zai je ba. To wannan yasa akwai buƙatar mu san cewa su wane ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙaunar su imani ne, ƙin su munafurci ne. Duk wanda ka je yana aibanta shi, magabata suka ce kada ka raba ɗayan biyu, zindiki ne. Allah ka raba mu da wannan bala'i. Daga nan abu na gaba da za mu yi magana akan sa na biyar shine wato tarbiyyar iyali a da'irar addinin musulunci. Musulmai an baro alwala tun wajen tsarki, tarbiyyar yara ta lalace, yaran kuma sun zame wa al'umma matsala. Dole a dawo a gyara. Idan kana kallon yanar gizo, auren raki da ake yi, abin zai tada maka hankali. Bala'in yayi yawa. A zo ana biki, wai ango ya fito ya yi rawa da uwar matarsa. Uwar wa? Uwar matarsa. So uwar matar ango za ta fito a share musu fili, su rinka tiƙar rawa, ana ihu, ana liƙe kuɗi. Daga nan kuma shi uban ango shi kuma sai ya rawa da amaryar. Fasiki. Kai da kaga yadda ake rawar kasan wannan fasiki ne, matar ɗan shi. Amma kamin a gama ya shafe mata kumatu, ya lalube mata baya, ya lalube, ya lalube, ya lalube, ya lalube. Wani irin ɗa za a haifa? Wani irin ɗa kuke expecting daga irin wannan fitsara? Sannan uban ango ya zo ya sa wa amarya kek a baki, uban amarya ya zo ya sa wa ango kek a baki. Yanzu fa abin da ake yi kenan. Wannan shine wayewa. Wannan ba wayewa ba ne, ba ci gaba ba ne, dabbanci ne. Ci gaban mai tonon rijiya ne, yana ƙara ƙasa ya ɗauka ci gaba yake. Kenan dole mu dawo mu sake duba ya tarbiyyar iyali take a musulunci. Auren rakimu mu sake nazari a kansu, mu ga yadda ya kamata su tafi daidai da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in dai muna so mu haihu ƴaƴan da za a ce Allah ya musu albarka. Allah ka gafarta mana. Daga nan abu na gaba da za mu mai da hankali a kansa shine haƙoƙin shugabanni akan talakawa da haƙoƙin talakawa akan shugabanni. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce addinu an-nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi, sai ce me? Wa li a'immatil muslimina, shugabanni kenan. Bayan sufa wa ammatihim. Akwai buƙatar talakawa su san menene haƙoƙinsu akan shugabanninsu, shugabannin su san menene haƙoƙinsu akan me? Akan talakawa, ko menene haƙoƙin talakawan akan su. Wannan zai taimaka wajen samar da shugabanci na gari a cikin al'umma. Allah ta'ala ya sa mu dace. Bayan wannan, abu na bakwai da za mu yi magana a kansa shine za mu yi magana Akan yan uwantaka ta addinin Musulunci da kuma yan uwantaka ta jini. Yan uwantaka ta jini ita ake cewa zumunta. Mun ga yadda zumunci ya samu matsala a wannan ƙasa. Saba zumunta kuma hatsari ne. Khalifa Umar ibn Abdul Aziz yana cewa la tusahib qati'a rahimin, ko aboki karkai da mai yanke zumunta. Yace ya karanta Qur'ani daga Bakar zuwa Nasi. Fir'auna da ma ba a tsine mashi sau biyu a Qur'ani ba, amma mai yanke zumunta Allah ya tsine mashi sau biyu a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ka tsare mu da wannan bala'i. Da kuma ƴan uwantaka ta addinin Musulunci. Ka so ni dan Allah, in so ka dan wa? Dan Allah. In abun farin ciki ya same ka, in taya ka dan Allah. In ya same ni, ka taya ni dan Allah. In ka shiga matsala, in maka jaje dan Allah, in taya ka da addu'a. Ni ma in na shiga, kaman jaje dan Allah, ka taya ni da addu'a. A samu al'umma musulma wacce za ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Irin wannan al'umma ita take samun nasara a duniya, ita ce take samun nasara a lahira. Allah ka gafarta mana. Bayan wannan, abu na takwas da za mu yi magana a kansa shine kishin ƙasa a addinin Musulunci. Kishin me? A matsayina na ɗan Najeriya, in yi kishin Najeriya ta ci gaba, in yi kishin Najeriya ta zauna lafiya, in yi kishin arzikin Najeriya ya bunƙasa, in yi kishin ƙasar yadda za ta samu ci gaba, ta yi kara da sauran ƙasashe na duniya. Laifi ne a Musulunci? Ba laifi ba ne. Addinin Musulunci ya karantar da wannan, annabawa sun karantar da wannan. Akwai buƙatar mu san wannan. Idan ba mu san wannan ba, shi ya haifa mana da matsala. Ɗan sanda ya tare ka a titi, babu ruwansa da kishin ƙasarsa. Me za ka ba shi ya sa aljihu ne damuwarsa. Kwastam a boda, me zai samu ne damuwarsa, ba ƙasar ba. Malamin makaranta a jami'a ba ruwan shi da ƙasar. Yanzu malamin makaranta mai kishin ƙasar zai sa wa yarinya sharaɗi ko ta yadda ya zina da ita ko ya kada ta a jarabawa? Yanzu mai yana da kishin ƙasarsa zai aikata wannan? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Soja ya zama mai kishin ƙasa zai iya ba da rayuwarsa ya kare ƙasarsa? Soja mai kishin ƙasa za a samu bandits su tarwatsa jama'a, mata da yara su zo a guje su same ku a junction, su ce ga bandit can, ku kuma kowa da AK-47, su ba su da komi, yara da mata, a zo a kawo tallafi. Ya ce me? A ce bandit, ya ce inna lillahi, shi ma ya zari bindiga sai shiga daji da gudu. In akwai kishin ƙasa za a yi wannan? Ba za a yi wannan ba. Idan kana da kishin ƙasa, za ka sace kuɗin talakawan jihar ka a matsayinka na gwamna? Asibiti ba magani, mata na mutuwa saboda kuɗaɗen yan kaɗan, za a iya ceton rayuwarsu? Ka bar al'ummar ka da jahilci, ka bar su da talauci, ba ruwan sha, ba kaza, ba kaza, ga kuma arzikin rijiya ta bayar guga ta hana. Ka kwashe ka tafi Paris ka sai gida ko ka sai gida a London, don kai ne tambaɗaɗɗen Allah duniya da lahira. Idan kana da kishin Najeriya, za ka yi wannan? Kana da kishin Najeriya, kana sanata, za ka sace kuɗin ƙasa? Duk inda aka zo maganar gyara, ana biyan ka albashi, ana baka allowance, amma ba wannan ne damuwarka ba. Kullum ya za ka yi amfani da kwamitin ka ka cuci ƙasar, ka saci kuɗin da shi ne damuwarka? Mai kishin ƙasa zai yi wannan? Ko ɗan majalisa? Kana sarkin gargajiya ka haɗa kai da bandits. A jihar Zamfara rahoto bai nuna akwai sarakuna da hakimai da suka haɗa kai da 'yan ta'adda ba? Kana sarkin al'umma, Allah ya ɗaukaka ka, kai ne sarkinsu. Kana emiya ko kana uban ƙasa, ka haɗa kai da 'yan ta'adda, a zo a kashe al'ummarka, a sace su, a ɓoye su, a ba da kuɗi cikin dare a ɗuro maka naka a buhu a kawo maka. Da safe kuma ka zo ka zauna kan karaga, wai kai mai martaba ce. Martabar gidan wa kake da ita? Kana da kishin ƙasa za ka yi wannan? Malamin addini, kana da kishin ƙasa, za ka je gaban gwamna ko gaban shugaban ƙasa ka gagara yi masa wa'azi, ka gagara gaya masa gaskiya? Kana malamin addini, talakawan jihar ka nawa suke yi zuwa gaban gwamna? Nawa ne a cikin talakawan jihar ka suke samun damar ganin gwamna? Nawa ne talakawan Najeriya ke samun damar ganin shugaban ƙasa? Nawa ne talakawan Najeriya ke samun damar ganin minista? Nawa a talakawan Najeriya? Akramaka Allahu, kai Allah ya baka wannan damar, ga ka ga gwamna kiri da muzu, ido huɗu, yana kallon ka, kana kallon shi, baka ce masa ji tsoron Allah kan talakawa ba. Kana kishi Najeriya za ka yi wannan? Ai.
Kana kishin Najeriya kan Allah ya sa ka je gaban babban mutum wanda kalmar ka ɗaya in aka yi sa'a ta yi ta'asiri, Allah kada ya san inda za ta ci. Allah ka saka shugaba Bala Lau da alkhairi. Allah ka saka masa da alkhairi. Wallahi mu muka san me ake yi. Kar ku ji an dan muntura a masallaci sai kabbara kuke yi, shugaba ya faɗi gaskiya, shugaba a gaba. Wallahi ba ku san me ake yi ba. Akwai ladabin yi wa shugaba wa'azi a cikin taro. Manhaji ne na Ahlus sunna, shugaba zai dai sauka da kan wannan ladabin ba. Da kun san me ake faɗa an ido huɗu, da wannan bara ma ku sa shi cikin lissafi ba. Wallahi gaskiya ake gaya musu. Malamin sunna ya je gaban shugaba sai ya gaya mashi gaskiya. Malamin bidiya ne ko Alhaji bai iya gaskiya ba zai ga gwamna gaskiya ba, sai dai kalle shi ya ce to ai dama Allah ya mai da kai babba a duniya, a lahira ma kai ne babba. Aya ce a Qur'ani, ka masali duniya ka masali lakire. Wata ayar da har yau mun bincika Qur'ani ba mu ganta ba. Akwai buƙatan jama'a su kishin ƙasar su, kishin ƙasar da bai saba wa musulunci ba. Allah ka gafarta mana. Bayan wannan, abu na gaba da za mu yi magana a kansa, wanda shine abu na tara, shine ciyar da dukiya don gina addinin musulunci. Ciyar da dukiya don gina Islam. Ga university muna ginawa. Kai, ku ce Allahu Akbar. Ku je ku ga aikin da ake yi, kuma bayin Allah ne. Allah ka saka musu da alkhairi. In Allah ya yarda, lokacin da muke hasashen za mu gama wannan university, Allah ka ba mu ikon kammalawa kamin lokacin. Kuma da irin himmar da muka ga kun gwada, in Allah ya yarda za a yi wannan fatan layyar taku, kar ku rena ta, kar ku yi me, kar ku rena ta. Yanzu dai kun ganta. Wani zai ce wasu bayan Allah sun ba da taimako, Allah ya saka musu da alkhairi. Ku kuka fara, sannan suka zo suka dora. University ma ku kawo taku, Allah zai sa mata albarka, albarkacinta wasu masu ƙarfi kuma su shigo su tura mota ko da hannu ne, ko ga kilomita nawa za ta ci. Tallafin marayu yana ana zubar da jininsu ba tsoron Allah, a ɗebi dukiyar mutane wacce ba za ta ɗebi ba a banka mata wuta. Wanda ya ba da gudunmuwa kan kashe mumini da rabin kalma, ba cewa ya ku kashe shi ba, ya ce ku ka, sai ya dakata. Amma shi wancan ya gane ma'anar magana, ya je ya kisa. To shi wannan da ya ba da gudunmuwa da rabin kalma zai zo ranar tashin alkiyama an rubuta masa a goshi ayisu min rahmatillah. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu. Dukiyar musulmi haramun ce, jinin musulmi haramun ne, wanda ba musulmi ba ma haramun ne ka kashe shi ko ka ɗebi dukiyarsa ko ka taɓa mutuncinsa ba gaira ba dalili. Islam bai da wannan ba. Islam ya tsare jinin musulmi, har jinin wanda ba musulmi ba Islam ya tsare shi. Wannan yana daga abin da za mu yi ta maimaitawa a cikin wannan wata, ko Allah zai yi amfani da kalmomin da za mu faɗa su shiga zukatan waɗannan bayin Allah a samu gyara. Allah ta'ala ya sa a samu gyara a ciki. Abu na 11, za mu yi magana akan yadda zunubi yake ruguza ƙasa, yake ruguza al'umma. Ba abin da ke rushe ƙasa kamar sabon Allah. Ba abin da ke rushe ƙasa kamar me? Sabon Allah. Matukar al'umma tana saba wa Ubangiji a fili a bayyane, ana tsokano fushin Ubangiji a fili a bayyane, ana kallo, kowa ya ci karansa ba babbaka, ba wanda zai ce mai kaci goge bakinka. To wannan al'ummar, ku saurari bala'i da musifa da zai sauka a cikin wannan al'ummar. Kuma wallahi bala'in da 'yan Najeriya suke ciki, daga cikin abin da ya jawo wannan ma yana da gudunmuwa a ciki. Yi wa Allah fito na fito, saba wa Allah ƙarara, kaba'irai, aikata zunubi. Zunubin nan shi ya fito da Annabi Adam daga aljanna. Zunubin nan shi ya sa aka yi ruwa, aka cika duniya da ruwa zamanin Annabi Nuhu, aka halakar da kowa da kowa. Me ya jawo? Zunubi. Zunubin nan shi ya jawo aka tura wa Adawa iska mai ƙarfi ta gigita su. Zunubin nan ya jawo Samudawa aka musu tsawa aka halakar da su. Zunubin nan shi ya jawo Fir'auna da jama'arsa aka dulmiyar da su. Zunubin nan shi ya jawo aka yi ruwan duwatsu wuta daga sama a zamanin Annabi Lut. Daga sama aka yi ruwan duwatsu wuta. Saboda me? Saboda zunubi. Zunubi musifa ne, zunubi bala'i ne a cikin al'umma. Matukar al'umma za ta dulmiya a cikin zunubi da sabon Allah da fasadi, a rasa masu magana, balle a rashin sa'a manya-manyan su da ke aikata zunubi. Idan ana neman babban bugaggen ɗan giya, a samu cikin manya yake. Yanzu giyar ma abin da zai baku mamaki, wai har da 50 years maturity, wai giyar da shekara 50 yanzu aka yi ta, aka aje shekara 50, wai ta fi bugarwa, ta fi tsada. Akwai wacce idan aka buɗe kwalbar sai wuta ta kama a bakin kwalbar, ana buɗewa fus sai wuta ta kama, sai an jira wutar ta mutu sannan dan kada mahaukaci a zuba ma a kofi ka tiltila. Sai manya ke iya sayan wannan. Akwai ta tontom da ake tsotso, kawai kuna zaune da mutum ya ba da tontom ya jefa baki, kai ka ɗauka wani cakulan ne ko wani sweet, alhali matsiyaciyar ce, ya bar shi. In ya tsotsa ya tsotsa can sai ga ya fara bilinki bilinki da idanu. In ana magana professional mazinata samu a cikin manya, to bala'i ya riƙa sauka a cikin ƙasa kenan. Da talakawanmu da manyanmu duka mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Abu na 12, za mu yi magana akan muhimmancin neman ilimi da darajar malamai a addinin musulunci. Saboda an ɗauko kamfen na ɓata malamai. An ɗauko kamfen na me? Me yasa ake so a ɓata malamai? Saboda su kaɗai suke magana talakawa su ci. Tunda malamai kaɗai suka saura, to bari a zubar da mutunci su kamin zaɓe. Kamin me? Kamin ranar zaɓe. Allah ya kai mu zaɓen, za ka gane mutuncin malamai yana nan ko bayan. Wallahi in za ka zama mutumin kirki, zama mutumin kirki. Muna gane kai munkari ne. Hadisi guda za mu karanta a sallame ka. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, da kafa ko da me? Abu na 13 da za mu mai da hankali shine tasirin addu'o'i da zikirori wajen kau da bala'o'i da musifu a cikin ƙasa. Za mu mai da hankali akan wannan, yadda za mu yi amfani da wannan wata na Ramadan mu taimaka mu addu'a, mu yi wa 'ya'yanmu, mu yi wa matanmu, mu yi wa iyayenmu masu rai da marasa rai waɗanda suka koma zuwa ga Ubangiji, mu yi wa malumanmu, mu yi wa ƙasanmu don muna ƙaunarta, mu yi wa shugabanninmu domin Allah ya gyara su za mu samu sauƙi, in suka lalace za mu shiga bala'i. Mu roƙi Allah ka gyara mana su, Allah ka musu saiti. Ya Allah, ko su yi niyyar kaucewa kakka ba su, dawo da su kan hanya. Mai tai, mai tai, ba za mu daina ba, kuma in Allah ya da Allah zai saurare mu. Wannan su ne abubuwa guda 13 da tafsirinmu na bana zai ba da hankali zuwa gare su. Allah ta'ala ya sa mu dace. Daga gobe za mu buɗe mu ɗauka mu ci gaba. Daidai wannan gaba za mu saurari jawaban shi mai gayya kuma mai aiki, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya. Jiya da daddare muka buɗe tafsirin mataimakinsa a garin Gombe, Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe. Yau kuma shugaba shi ya tsaya domin ya jagoranci buɗe mana wannan tafsiri. Saboda haka za mu saurari jawaban shugaba a halin yanzu, wanda kuma da su ne za mu kawo ƙarshen wannan zama idan Allah madaukin sarki ya amince. Abin da ya shafi marayu, sai mun zo za mu fara karatu, za mu kaddamar da kwamitin marayu. Daga nan za a ci gaba da ba da gudunmawa. Duk da shugaba ce shi yana so ya yi shiga sauri, ya ga shi ya fara, yadda in an je lahira idan za a je aljanna yana gaba. Shugaban kwamitin marayu ce mai zai hana ya kaddamar shugaba ba da nasa kame ya tafi.
A yi haƙuri, zan bayar, amma dai ka ajiye wannan zuwa ran da za a fara.
Sai nan da za a kaddamar, in za a kaddamar din kuma shugaba ne mai fara kaddamarwa da Allah madaukin sarki. Da wannan za mu roki shugaba ya tashi ya dawo kan wannan kujera da nake zaune a kanta domin ya gabatar da jawabi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Amma ba'd, babban sakatare namu na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, tare da mataimakin shugaban majalisar alarammomi na ƙasa baki ɗaya, Alarama Ahmad Suleiman Ibrahim Kano, shugaban ƙungiya a nan FCT, shugaban kwamitin marayu, babban darakta general a wannan ofis namu, sauran al'umma, manyan baƙi da suka zo halartar wannan taro na buɗe tafsiri, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya azurta mu da ganin buɗe wannan tafsiri na shekaran hijiran manzon Allah 1443, miladiya shekara 2022, a wannan masallaci namu na headquarters ta wannan ƙungiya, masallacin Umar ɗan Khattab. Babu shakka wannan masallaci da wannan fili da aka samu a wannan headquarter ta ƙungiya a Abuja, muna addu'a ta musamman ga marigayi shugaba Mai Gandu,
Allahu akbar.
shugaba Alhaji Musa Muhammad Mai Gandu. Lokacin da yake shugabanci aka samar da wannan fili mai albarka. Duk abin da za a yi a nan, shugaba yana da kamishin. Ina addu'a Allah ya gafarta mishi.
Amin ya rabu.
Mataimakinsa Imam Abubakar Ikara, Allah ya gafarta mishi.
Allahu akbar.
Masallacin da muka samu a nan kafin mu rusa wannan, wanda ya jagoranci gina wannan masallacin Imam Abubakar Ikara, Allah ya gafarta mishi. Kuma duk abin da za a yi na sake masallaci da faɗaɗawa, in Allah ya da suna da kamishin. Ba zan gushe ba ina addu'a, wancan ofis namu da muke ciki muka mai da shi ya zamanto ofis, wanda ya gina shi wani bawan Allah ne ɗan jihar Adamawa, Alhaji Sallau Gidado. Allah ya mishi rasuwa, Allah ya gafarta mishi. Kenan da masallacin da ofis da duk wanda ke wannan wuri gaba ɗaya, waɗanda suka fara sun koma zuwa ga Allah. Irin wannan ayyuka yana tunasar da mu da muke raye cewa mu yi iya ƙoƙari, kowa ya samu dama ya yi abin da yake iyawa. Lokacin da muke jawabin buɗe wannan masallaci, asalin masallacin mun faɗi masallacin da mai aka tara kuɗi aka fara fatun layya. Kenan duk wanda ya ba da gudumawarsa, ko nawa ka bayar, sai da aka tattara kuɗin fatun layyan nan na bayin Allah na talakawa, aka sayar, aka so mu gina wannan masallaci, wanda manzo Allah ya ce: "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna." Wanda ya gina wa Allah masallaci irin wannan, Allah zai gina mishi kwatankwacin sa aljanna. Kenan wanda aka sayar da fatan layyansa ₦500 yana da gudumawa cikin ginin gida a gidan aljanna. Wanda ya ɗauko sama da miliyan 100 ya bayar, da mai 500, duk Allah na da ladan da zai ba su baki ɗaya. Shi yasa na ce ba za mu manta ba da magajin garin Sokoto, Alhaji Hassan Ɗan Baba, Allah ya fi mishi. Abin da nake cewa, duk wanda ya ga abin da ke bayan masallacin nan ba ciki ba, duk wani abin da aka liƙa, mabul da aka saka a wannan masallaci, magajin garin Sokoto ya ɗauko ya kawo da kuɗinsa, ya so ya kawo. Yau ya koma zuwa ga Allah. ‘Yan uwa musulmai, ayyuka na alkhairi, kowa ya yi ƙoƙari da rayuwarsa ya aike da saƙo lahira kafin ya je lahira. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin.
تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Na'am.
واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Saboda haka, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Abinda kuka gabatar na ayyukan alkhairi da kawunanku, za ku samu ladan a wurin Allah.
Kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ba da gudumawarsa a rayuwarsa wurin taimakon addini. Wannan masallaci yadda kowa yake ba shi sha'awa yanzu, akwai bukatan tsaftace masallacin da kulawa da raya masallacin. Daga cikin raya masallaci akwai halattan ku bayin Allah wurin sallah. Sannan yanzu mun ɗauko kamfani na musamman don tsaftace masallacin kowane wata da kuɗin da za mu biya su. Sannan lantarki na masallacin, muna da janareto diesel wanda za a riƙa sakawa duk lokacin da za a yi tafsiri kamar haka. Ba za mu dogara da NEPA ba, don kada ma ana cikin karatu wuta a ɗauke, ko akwai nefan za a kashe, sai ya zamanto abin da za a sa gas. Wannan yana da bukatan cewa kowa ya kawo gudumawarsa don a tabbatar da cewa irin wannan aiki na alkhairi ya wanzu kuma ya ci gaba. A zamanin manzon Allah, wata bayar Allah sharar masallaci take yi. Ita buƙatar ta in ta ga masallaci ya yi dotti ta share. Sai ta rasu. Da ta rasu cikin dare sai aka je aka binne ta. Suna kallon kamar darajanta bai kai a gawa manzon Allah ba. Washe gari manzon Allah aka kwana biyu bai ganta ba. Ina wance mai sharan masallaci? Ya Rasulullahi, Allah ya mata rasuwa. To ya ba ku gaya min ba? To ai ya Rasulullahi, muna kallo kamar mace ce kawai mai sharan masallaci. Annabi ya ce kun kaskanta da darajar ta mata mai daraja irin wannan. Sai da manzon Allah ya ɗauki sahabbai gaba ɗaya, ya ce a raka shi a nuna mishi makabarta inda kabarinta yake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya je ya tsaya a kabarinta. Wasu malamai suka ce sai da manzon Allah ya sake sallar janaza akan wannan mata. Wasu ko suka ce manzon Allah ya tsaya ya mata addu'a, saboda addu'ar da manzon Allah ya mata duk wanda ke makabartan Allah ya gafarta musu. Me sana'arta? Sharan masallaci. Don haka wannan masallaci yadda ke da kyan gani, ina fata za a ci gaba da kulawa. Shi yasa muka yi kwamiti, kuma nake kaddamar da kwamitin yanzu. Duk wanda yake son ya ba da tallafi da gudumawa ci gaba da masallacin nan, ya ga ya yi tsafta, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa ya dawo ya gan shi fiye da haka. To ga kwamiti, standing committee. Shugaban wannan kwamiti shine Alhaji Abdullahi Abdulmalik Digi. Nakan ce Matawallen Izala komai da ruwanka. Saboda ƙoƙarinsa shine chairman na kwamitin marayu. Saboda ƙoƙarinsa shine chairman na kwamitin masaukinmu na baƙi da muka yi na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi wanda aka gina yanzu, shine chairman ɗinsa. Saboda ƙoƙarinsa shine chairman na Manara TV na Hausa da English. Saboda ƙoƙarinsa shine chairman na wannan kwamiti na tafsiri da ake da kwamitin sa hannu da ƙafa. In mutum hannunsa ya yanke, kafansa ya cire, in za ka mishi tallafin hannun roba da kafar roba, ya samu Abdullahi Digi, shine chairman ɗinsa. Shi muka sa ya je ya kantoman jihar Kebbi, kuma ya je ya gyara mana jihar Kebbi, aka samu haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi, aka samu shugabanci na gari. Alhaji Abdullahi Abdulmalik, Allah ya maka albarka, Allah ya ma jagora da irin gudumawa da kake bawa addini. Yanzu shine sabon chairman na wannan kwamiti. Sai muka sanya sakataren wannan kwamiti, akwai wani bawan Allah, dokta ne mai ƙoƙari a National Hospital, kuma kullum ana tare da shi, Dr. Ibrahim Bello. Ina yake? Allahu akbar. To gashi nan bawan Allah Dr. Ibrahim Bello, gashi ya tsaya. Shi ne sakataren wannan kwamiti. Injiniya da ya yi hidima wurin aikin masallacin aka gina tun daga farko har zuwa yanzu, mun sanya shi Injiniya Muhammad Ashiru Baban Daidai, ya zama memba na wannan kwamiti, don idan an samu gyara tashi. Kun gan shi, injiniya ne mai ƙoƙari. Wannan masallacin daga farkonsa har zuwa yanzu shi ya gina, shi ya jagoranci ginin, kuma yanzu university da ake ginawa a Haɗeja shi ke jagoranta. Injiniya, Allah ya ƙara albarka. Saboda haka sannan akwai Alhaji Adamu Muhammad, wanda shine ma'aji, dama yana kwamitin. Alhaji Adamu Muhammad yana kusa? In baya kusa a sanar da shi. Sannan sai babban limamin masallacin, Imam Abdullahi Umar, shi ma yana kwamiti. Sai kuma imam na biyu, Imam Abbas Uzairu, Limamai suna ciki, shi ma suna ba da haɗin kai a zauna a tattauna a ga abin da ya kamata. Sai babban admin sakatare namu, sarkin tsafta, Malam Tanko Iya, yana cikin wannan kwamiti. Wa'annan kwamiti su ne za su zauna su ga tsare-tsaren masallacin da kulawa, su tabbatar da an yi abin da ya kamata. Allah shi muku jagora. Yan uwa, an buɗe tafsiri. Mun ji jawaban da babban sakatare ya yi a wurin yadda makaman tafsirin zai soma. Ina addu'a Allah ya mishi jagora tare da alaramma su isar da wa'annan saƙonni kamar yadda ya karanta. Allah ya riƙe hannunsu zuwa ga tsayawa akan daidai. Duk wani kuskure Allah ya tsare su ga barin yi. Ina amfani da wannan dama in jawo hankalinmu a ƙasa baki ɗaya cewa harkar tsaro da muka samu kanmu a ciki buƙata ce ta kowa. Tsaro, ina son tsaro, kana son tsaro, kuna son tsaro, kowa na son a tsare shi. Ina kira ga jami'an tsaronmu a ƙara yi musu addu'a. Suna ƙoƙari, amma su ƙara akan ƙoƙarin da suke yi, domin zaman lafiya, in ji Malam Bahaushe, ya fi zama ɗan sarki. Lokacin da muka je Borno muka kai ziyara ga waɗansu sarakuna, suka ce yanzu sun gane zaman lafiya ya mafi zama sarkin, domin idan babu zaman lafiya babu yadda za ka ji ka zauna a masarautarka har ka jagoranci al'umma. Ina fata jami'an tsaronmu tun daga sojoji da 'yan sanda da SSS za su ƙara ɗaukan mataki. Shugaban ƙasa ya ƙara sa ido akan wannan harkar tsaro. Abin baƙin ciki ne, abin shiga damuwa ne, irin abin da ya faru da kai hari da aka yi wa jirgin ƙasa a hanyar Kaduna. Muna Allah wadai da wannan abin da ya faru. Amma ko ba komai, ya kamata a ce an ƙara inganta sababbin dabaru na tsaro. Zai zamanto hankali ba zai kama ba a ce muna da hanyar sadarwa, duk inda telefon yake, wanda ya buga za a san daga ina yake bugawa, daga ina ake magana da shi. Ci gaba ya zo da yanzu a wannan masallaci yanzu haka gashi mun sanya kyamara, duk wanda baya gani ya sani. Da yanzu wani zai sa hannu ya ɗauki telefon na wani, Allah ya sauke, a nan masallaci, ina tabbatar muku kyamarorinmu da suke wannan masallaci suna ɗaukan hoton kowa, kuma za su naɗi duk abin da ake yi na aƙalla wata guda. Kowane wata guda za mu zo mu saka a yi reviewing, a duba me ya faru a masallaci. Kenan idan ga wani ya yi sata, ya ɗauki wani abin da ba nashi ba, ko takalmin wani aka ɗauka, in Allah ya da a masallacin nan kyamarorinmu suna haskawa, za mu nemi jami'an tsaro a ga lokacin da mai satan yake sata yake ɗauka, a yi playing a ga hotonsa, ina za a samo shi, ya rage wa jami'an tsaro. Ina minista na transport? Ya kamata hanyar jirgin ƙasan nan ya zamanto an sanya kyamarori, ana kallon duk abin da ake yi yayin da jirgin ƙasa ke tafiya. Idan har da wani zai tsaya ya sanya wani abu, technology ya kai ana iya gano menene zai faru. Al'umma suna da wayewa, ana ci gaba. Ya kamata dabarun tsaro ma ya canja, ya koma irin abin da ake iya ganewa yayin da mai ta'addanci ke ƙoƙarin ya ta'addanci. Ina fatan za su ƙara akan wannan. Idan har mu za mu yi wannan dabara, kenan jami'an tsaro da hukuma suka fi cancanta su ɗauki dabaru daban-daban na kare rayukan al'umma. Sauran al'amari kuma a bari gawa ga Allah. Ƙayyid wa tawakkal. Ka tsare dabbarka, ka ɗaure ta, sannan ka dogara ga Allah. Za ka fito daga gidanka ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Saboda me?
إن الله يحب المتوكلين.
Saboda haka abin da ya kamata ka dogara ga Allah, ka yi duk shirin abin da ya kamata ka yi shiri, sannan mu tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, mu nemi taimakon Allah maɗaukakin sarki. In ka dogara ga Allah, Allah zai taimaka. Don haka muna fata za a ci gaba da kulawa jami'an tsaronmu da sauran al'amura, sanya ido baki ɗaya don abubuwa su tafi yadda ya kamata. Muna kira ga 'yan kasuwa da su kansu hukuma A sa ido wurin tashin farashin kayayyaki a wannan wata na Ramadan, kamar yadda muka yi kira ga shugaban ƙasa da sauran al'umma cewa a taimaka a sa ido a ga cewa abubuwa an samu sauƙinsu, musamman a cikin watan azumin Ramadan, ta yadda bayin Allah za su ci gaba da yin addu'o'i. Addu'a da ɗaukan mataki, ina kira ga dukkan limamanmu. An shiga wata na Ramadan, wata mai albarka. Yayin da aka yi sallan tarawi, a yi ta yin alƙanut, ana roƙon Allah zaman lafiyar Najeriya. Yayin da mai shiga itikafi ke shiga itikafi, a yi ta yin alƙanut, ana roƙon Allah zaman lafiyar Najeriya. Yayin da aka zo tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar wannan, kafin a tashi, dukkan maluman tafsiri su yi iya ƙoƙari su ga cewa suna jagorantar al'umma wurin a yi addu'a wa ƙasanmu Najeriya don samun zaman lafiya. Lokaci ya wuce da za mu tashi kawai daga tashi kowa ya tashi. A'a, buƙata ya kama na a wannan wata guda mu ƙasƙantar da kanmu, mu roƙi Allah, Allah ya zauna da mu lafiya. Sannan mu yi ta tuba zuwa ga Allah. Laifuffukanmu da muke da shi za a yi ta mana wa'azi don mu gyara halayenmu, mu gyara halinmu, mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan mai tafsiri jagoranci yin addu'o'i wa ƙasa don a samu zaman lafiya. Duk waɗanda suke haɗa kai da 'yan ta'adda don a yi ta'addanci, don a kashe mutane, don a zubar da jini babu gaira babu dalili, ko a sace mutane, ya Allah, in sun fi ƙarfinmu ba su fi ƙarfinka ba. Waɗanda suke ɗaukar ɗawainiyan abun, domin ga Alarama kullum ina buga misali da shi, Allah ya jarabe shi a baya da 'yan ta'adda suka kama shi, aka sace shi. Lokacin da aka sace shi, kowa ya yi addu'a. Ni da sakatare muna umra, ɗawafi muke yi, sauran abokananmu da al'ummanmu da ke nan, duk wanda ka gan shi damuwa akan kama Alaramma Ahmed Suleiman ya dame shi. Shugaban majalisar malamai Dr. Jalo shi ma yana can. Duk mun haɗu, bayan mun yi abin da ake yi, aka ce a je umra a ci gaba da roƙon Allah, saboda rayuwar wannan bawan Allah yana da tsada. Kowa al'amarin ya yi touching ɗinsa, manyan 'yan kasuwa, gwamnoni, shugaban ƙasa, kowa ya damu. Aka ce ba za mu ɗauki ko kobo mu kai ga wa'annan 'yan ta'adda ba, domin idan aka biya kuɗi don karɓo alaramma, an buɗe ƙofa cewa a yi ta kama malamai da alarammomi. Muka ce me za mu yi? Mu yi addu'a. Aka ringa addu'a. Addu'a ce ta fidda alaramma. A lokacin da aka kama shi, a zama duk rana alaramma saukan Alkur'ani suke yi a wurin, da shi da sauran alarammomi da aka kama su. Har 'yan ta'addan su kansu suka gaji, suka ce wallahi mu dai alarama zaman ka nan ya dame mu, Allah Allah muke yi a zo a karɓe ka. Har ma wani na cewa alarama wallahi ni idan in an dawo kamin addu'a, wannan sana'a ba sana'a ba ce, ina so in tuba in dawo in zama almajirinka. Amma tsoron da nake in na tuba, waɗanda suke ɗaukan ɗawainiyar mu a gari, wallahi in mun tuba kashe mu za su. Kenan wannan 'yan ta'addan suna son su tuba, amma suna tsoron waɗanda suke ɗaukan ɗawainiya. So da yawa za ka ji za a ce an kama mutum, an karɓi kuɗi miliyoyi kaza, amma cikin waɗanda ake kama su Fulani, sai ka ji ya ce an ba shi 80,000 ko 100,000, alhali an karɓi miliyoyi. Haka ne ko ba haka ba? Sannan sau da yawa za ka ga waɗannan 'yan ta'addan suna yin abubuwa da yawa, akwai masu ɗaukan ɗawainiyarsu. Sheikh Usman Isa Taliyawa ya ce masu kama mutanen nan bare-bari ne. Lokacin da Alarama ya kai mishi ziyara a Gombe, Alarama ya ce a'a, ni dai ban san waɗannan mutane ko bare-bari ba ne, amma suna magana. Yaren da suke yi duk mai sauraro zai iya gane ko bare-bari ne ko Hausawa ne ko Fulani ne. Alarama, me suke cewa?
Idan na ce ku kawo wayata a buga waya a kawo kuɗi, sai su ce kai ga Alaramma, kai ma na haka ya kunna wayanka. Idan aka kunna wayanka ya gane inda muke.
To su waye masu irin wannan magana? Bare-bari ne ka gani. Alan goro. Ko ba alan goro ba ne? A sai ba alan goro ba ne. Bandiraɓe Fulɓe on. 'Yan uwanmu ne Fulani. Saboda haka sai kenan kaga 'Yan uwanmu ne, muna da buƙatar su, muna musu nasiha su ji tsoron Allah. Babban abin da zai taimaka su canja shine irin wannan wa'azi, irin wannan karantarwa. Wallahi da bindiga kawai ba a iya yaƙar su a canja su. Yanzu wannan wa'azi, daga cikin waɗanda suka zo nan, Allah kaɗai ya san kowa. Ta yiwu na kusa da kai ma aljani ne, baka sani ba. Malam Kabiru ya ce akwai aljanu, aljanun ahalu suna da suke zuwa. Ah, to yanzu wannan nake kallo dan uwana ne, ka san shi ne? Ai baka sani ba. Ba yadda zaka iya cewa duk wanda yake wannan wuri ka sani. Aljanu na iya zuwa a suran mutane. Saboda haka yanzu bayanan da aka yi, Allah kaɗai ya san abin da zai canja bayin Allah su koma sun zama mutanen kirki. Kuɗi baya iya canja wa'annan, makami bai iya canja su, amma wa'azi na iya canjawa. Yanzu duk wanda ya ji cewa ta'addanci haramun ne, ba kyau, zub da jini haramun ne, abubuwan da Malam Kabiru ya kirgo cewa zai yi, ana tafiya kowane gaba aka ji, kana zaune sai ka ji ya kamata ka tuba. Daga nan Qur'ani ya yi maka wa'azi. Saboda haka gwamnati ba ta iya biyan mu kan canja al'umma ga barin wannan ta'addanci da halin da ake ciki. A matsayin mu na 'yan ƙasa, mu ma gudumawar mu da za mu bayar kenan don ƙasar mu ta zauna lafiya, a yi wa'azi a canja al'umma. Girman kai ba kyau, kaji. Hasada ba kyau, kaji. Ta'addanci ba kyau, kaji. Ka fita ka tuba, an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Allah ya taimake mu. To mu yi addu'a waɗanda suke ɗaukan ɗawainiyan wannan ta'addancin, in masu shirya ne Allah ya shirye su, in ba masu shirya ba ne Allah ya mana maganin su. ‘Yan uwa musulmai, har yanzu muna kira gare ku, ana dab da shiga siyasa. A siyasan nan mun ga yadda abubuwa suke tafiya. Athar na Sayyidina Usman ya koyar da mu cewa Allah na canja al'umma, na yin gyara da mulki, gyaran da Alkur'ani baya yi. Ma'ana wa'azi, mai wa'azi ya yi wa'azi, iyakansa bai iya canja mutane. Allah ma cewa yake: "Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim."
إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
Sai yaya?
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Saboda haka fadhakkir, kai wa'azi, innama anta mudhakkir, kai mai wa'azi ne, mai tunasarwa ne. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilastawa ba ne. Kenan wa'azi za ka yi, waye zai tilasta abi? Dole sai Allah, sannan kuma sai hukuma. Yau in hukuma ta ce wannan masallaci namu ya zamanto hanya ne, duk da yadda muka gyara shi, muka kashe kuɗi ko nawa ne, idan aka zo aka auna aka ce hanya zai bi nan, za mu ba ku wani wuri a je a gina muku masallaci mai kama da wannan, za mu bi ko ba za mu bi ba? Dole mu. Amma in ba hukuma ba, duk ƙasar na ko wanda ya sai rusa mana masallaci? Sai mu fito da ƙarfinmu duka mu yaƙi duk wanda zai kama masallacinmu ko ya hana mu sallah a masallacinmu. Idan ana ɓarna, ba wanda zai canja da ƙarfi sai hukuma. To kada mu yi wasa da shugabanci. Sai Constitution Najeriya ya ce za a yi zaɓe, ka kawo shugaba na ƙwarai wanda addininka da rayuwarka da dukiyanka da iyalinka da amanan ƙasanka da masallacinka da makarantanka da 'ya'yanka da kowa da kowa na ƙarƙashinsa. Kuma sai ka ce kai shi kenan ka kwanta, Allah ya zaɓa mana na ƙwarai, ka ƙi ka fito ka yi zaɓe. Sai aka zaɓi mummunan mutum, aka zaɓi fasiki, aka zaɓi wanda zai zamanto ya dallaza maka, kana kwance kana bacci, sai Allah ya kama ka cewa da kai aka dasa wanda yake ba mutumin kirki ba. Kenan ta yaya za mu ba da gudumawarmu? Sai kowa ya fito ya yanki rijista na zaɓe, katin zaɓe. Katin zaɓe ya zama wajibi akan kowane musulmi ya ɗauki rijista, in lokacin zaɓe ya yi, ya yi amfani da shi ya zaɓi wa mutumin kirki. Kenan sai mun yi amfani da wannan dama. Don haka ina kira ga dukkan malumanmu da suke tafsiri su ƙara ƙarfafa al'ummanmu cewa yanzu haka ana yin rijista, ana online register. INEC tana yin online registration. A yi ƙoƙari a tabbatar da cewa kowa ya yi rijista Domin a samu dama mu zaɓi mutanen kirki idan lokacin zaɓe ya yi. Ina kira gare ku, mu yi ƙoƙari mu kauce wa saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan saɓo na Allah mu ƙaurace mishi. Daga cikin abin da ke sa Allah ya karɓi addu'o'i, ya biya bukatan mutane, shine su ƙaurace wa saɓawa Allah. Ƙasan nan al'umma musulmi sun yi ƙoƙari an samar da bankin musulunci a bisa tsarin musulunci. Mu yi iya ƙoƙari mu ga cewa kuɗaɗenmu na ajiya suna tafiya wuraren bankunan nan da aka tsara a tsarin musulunci, Jaiz Bank, Taj Bank da sauran waɗansu bankuna da suka buɗe windows na buɗe ainihin wato wurin ajiya. In mun yi wannan, mun yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so don a yi, saboda a samu sauƙin kaucewa riba. Kada mu zauna ba mu da wani ƙoƙari don kaucewa wannan. Har yanzu ina kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya da malaman university, ƙungiyar ASUU, a yi ƙoƙari don Allah, don girman Allah, a samar da yadda za a daidaita 'ya'yanmu su koma makaranta don a soma karatu. Duk ƙasa da ya zamanto 'ya'yanta ba sa karatu, kada a yi tsammanin zaman lafiya zai wanzu a wannan ƙasan. Babu shakka ilimi shine garkuwan ɗan adam, shine ƙashin baya. Gwamnatin tarayya ta sauko ta zauna tare da maluma na ASUU, su ma malaman makaranta su sassauta, a samu yadda za a samu daidaitawa don a samu mafita. Ina kira gare ku a yi ƙoƙari a samar da sadakoki da za a bayar yayin da ake ainihin wato karɓan sadakan fatun layya don ci gaba da ayyukan alkhairi na wannan ƙungiya, musamman ma jami'a da muke ƙoƙarin ainihin wato ci gaba. A bana an yi posting malamai sama da malamai 700 da wani abu daga ƙungiya ta ƙasa don tafsiri a wurare daban-daban. Jihohi sun yi posting malamai, ƙananan hukumomi sun yi posting malamai. Tsakanin masallatan Juma'a da ba su kasa masallatai 5,000 ba, da masallacin kamsu salawat, in ka haɗa akwai sama da masallatai 15,000 ko ma 20,000, wanda duk an je don a gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Har yanzu ƙungiyoyin Ahlus Sunna na West Africa, tun daga ƙasar Ghana, ƙasar Niger, Cote d'Ivoire, ƙasar ainihin wato Mali, zuwa ƙasar Burkina Faso da sauran Benin, duk waɗannan Ahlus Sunna sun kawo sunayensu an yi posting. Ahlus Sunna na ƙasan Turai sun kawo sunayen malumansu an yi posting. Ahlus Sunna na America sun kawo sunayen malumansu, duk ƙarƙashin wannan ƙungiya an yi posting malamai. Ina kira ga dukkan maluman nan su ƙara jan hankalin mutane da al'umma wurin karantar da aƙida, kamar yadda Sheikh Dr. Muhammad Kabir Gombe ya ce zai mai da hankali kan aƙida, kan tauhidi, kan karantar da mutane. Abin da aka san wannan ƙungiya shine a ƙara nannaga tauhidi, aƙida a zukatan bayin Allah. Sannan har yanzu malamai su gane cewa masu sauraron su nan mafi yawa ɗaliban ilimi ne. Kada wani mai tafsiri kawai ya zo ya zauna ba tare da ya yi nazari ba. Ka yi ƙoƙari ka yi muraja'a sosai, ka bi tafsiran nan daban-daban wurin ƙoƙarin karantar da mutane akan Alƙur'ani da Sunna da fahimta akan ainihin wato salafus salih, me suka tafi. Kada ka yi tafsiri da ainihin wato ra'ayinka kawai ba tare da ka yi ainihin wato bincike ba. Lalle ina kira ga ainihin wato malamai masu tafsiri kan jan hankalin al'umma akan muhimmancin zaman lafiya a wannan ƙasa da haɗa kan al'umman nan su zamanto abu guda. In mun yi wannan, mun yi abin da ya kamata. ‘Yan uwa, musamman al'umman Najeriya, ana ƙoƙari a fito da wani hanya na raba tsakanin al'umma Hausawa da Fulani. Na saurari wani clip da wata mata take zage-zage a kan ainihin wato Shehu Usman Ɗanfodi, da nuna shi ɗan ta'adda ne, da magana akan abubuwa da yawa cewa an danne wa Hausawa 'yanci, ƙoƙarin sanya gaba da ƙiyayya tsakanin al'umma musulmi Hausa Fulani. Ajanda ce ake so a samu gaba da ƙiyayya tsakanin musulmi Hausa Fulani da sauran al'umma kabilu ƙanana. Masu tafsiri su mai da hankalinsu wurin haɗa kan al'umman musulmi. Kenan mu yaƙi kabilanci, Musuluncin nan ya zo ne don in san ni Bahaushe ne, kai ba Fulatani ne, wannan Inyamuri ne, wannan Bayarabe ne, kowa ya gane dan uwansa. Qur'ani.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Yaya? Na'am.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Sai yaya?
إن الله عليم خبير.
Qur'ani ya gwada mana ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakari wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya halicce mu kabila kabila, dangi dangi, dukkaninmu asalinmu daga Adam ne da Hawwa'u. Daga Adam and Eve Allah ya halicce mu, Adam da Hawwa'u, ya sanya mu ƙasa ƙasa daban-daban. Allah ya ji kan ƙala rawi, cikin wa'azinsa akwai nishadi. Wai an mishi tambaya cewa mutum ne ya kai azumi sai ya buɗe baki da garin kwaki, ya halatta? Ya ce in ubansa Inyamuri ne ya halatta. Kenan waye mai cin garin kwaki sosai? Inyamuri. Ya hana shi ya zama musulmi? Musulmi ne. Kowa da irin al'adarsa. Ɗazu Malam Kabiru ke gaya mana wani ma buɗe bakin yayi da ganyen wiwi ya mola. Ɗan wiwi ne, an shiga Ramadan, har yanzu bai tuba ba, amma da ya ja ganyen wiwi wai ya ce alhamdulillah. To muna roƙon Allah ya shirye shi ya sa daga nan ya tuba ya bari. Kada mu yadda haɗa mu faɗa. Allah ya yi mu ne don mu san juna, mu san bambance-bambance da ke tsakaninmu. Wanda ya fi kowa a wurin Allah shine wanda ya fi jin tsoron Allah. Don haka mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa an samu kyakkyawan haɗin kai a wurin ainihin wato wannan tsari na tafsiri na bana. Ana ba wa masu tafsiri shawara kan jan hankalin al'umma wurin muhimmancin sana'o'i, musamman matasanmu, ƙananan sana'o'i. A yi ƙoƙari a ga cewa ana sana'o'i wanda zai taimakawa zaman lafiya maimakon zama ba tare da an kula da ainihin wato sana'o'i ba. Wajibi ne mu koyi ƙananan sana'a. Sannan kulawa da hakkoki na mata, domin mata iyaye ne na al'umma, a san hakkokinsu, a koya musu addini. Shi yasa nake jinjinawa Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe wurin mai da hankali da yake wurin karantar da mata a wurare da yawa. Yana cikin abin da ke bashi nishaɗi wurin karantarwa da wa'azi zuwa ga ainihin wato mata. Don haka sauran masu tafsiri ma a samu lokaci da za a riƙa ba wa mata don a koya musu hakkokin da ya rataye a kansu, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu hakkokinsu akan mazajensu, hakkokin mazaje a kansu. Ina tsammani ya kamata loudspeaker na nuna ya kamata a tsaya. Saƙonnin suna da yawa wanda ya kamata a isar, saboda ba don wannan majalisi kawai ba, don sauran majalisi gaba ɗaya na masu tafsiri duk Najeriya. Saboda yanzu nan ne headquarter, nan ne headquarter na ƙungiya na ƙasa baki ɗaya. Duk wani saƙo da zai fito daga wurin mai tafsiri bai yi kama da wannan wuri ba, domin wuri ne da yake headquarter na ƙungiya. Duk da cewa ina yin tafsiri a jihar Adamawa, amma ga headquarter mu na ƙasa baki ɗaya, kuma ga babban sakatare yana wakiltar mu a wannan wuri. Duk abin da ke fitowa yana fitowa ne a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya. Ina fata sauran masu tafsiri da sauran al'ummarmu za su yi riko da duk umarni da ya fito daga wannan majalisi da sauran majalis namu baki ɗaya. Ina addu'a Allah ya ba mu haƙuri na sauraron wannan tafsirai da jimriya da ci gaba da bin ainihin wato wannan karantarwa na Alƙur'ani da Sunna da kuma abin da salafus salih suka tafi a kai. Ina addu'a kuma in Allah ya yarda daga gobe ƙarfe 4:30, ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5:30 lokacin da za a fara tafsiri kenan. In an fara 4:30 a ƙare 5:30 insha Allah. Allah ya sanya albarka. Mun buɗe wannan tafsiri da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ina fatan Allah ya muku jagora, ya sanya a gama lafiya. Mu ma Allah ya ba mu ikon wucewa gobe lafiya, mu je mu fara tafsirin mu a can gida jihar Adamawa lafiya. Allah ya sanya albarka. Kwamitin marayu In an zo budewa, in Allah ya da ina nan ko kuma sakatare zai wakilce ni, amma dai zan sanya naira miliyan 1 da shi za a buɗe wannan ainihin wato kwamiti na marayu. Allah ya da Allah ya sanya albarka.